Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau ina so in nuna yadda mutum zai iya ƙara sa ma wayan shi tsaro ko kuma security ta yanda ba za a iya ma hacking akan Facebook ba. Wannan ba wata hanya ba ce illa za ka shiga a cikin Facebook naka, ka je ka ƙara security inda mutum ko kuma masu hackers ba za su iya sace ma Facebook. Duk lokacin da suka yi ƙoƙarin sace ma Facebook, za a buƙace su su saka wa'annan code naka wa'anda kai ne kawai ka san su, in ba kai ne ka faɗa ma wani ba. Amma kafin mu je, da Allah ku danna mana subscribe da like a wannan channel mai suna Hamid Tech TV. Yanzu mu je a cikin shirin. Yanzu ga shi, ga Facebook ɗina a nan. Yanzu za mu jira shi ya buɗe. Idan mun jira shi ya buɗe, za mu zo mu shigo a nan wurin wannan zaɓi. In kun kula, ga zaɓi nan ne inda wa'annan abubuwan guda uku, ga shi nan. In kun kula, za mu zo mu shigo a nan inda aka sa, gashi nan, gashi nan. Za mu zo mu shigo a nan wurin setting. Idan mun shigo a nan wurin setting, zai zo ya kawo mu wannan fuskar. Gashi, za mu zo a wannan fuskar. In kun kula, gashi nan, gashi nan mun shigo. Gashi, za mu je mu ga wurin. Gashi nan. Za mu jira shi ya buɗe, za mu jira shi. Gashi nan. To, idan kun kula, gashi nan, ga zaɓuka nan daban-daban waɗanda duk zaɓuka ne waɗanda za ka iya kare wayanka daga masu ƙoƙarin yi maka hacking. Yanzu gashi nan a nan inda aka sa two factor authentication. Use two factor authentication. We will ask for a code if we notice an attempt login from an unrecognized device or browser. Wannan password idan ka saka su, to duk mutumin ko kuma aka yi ƙoƙarin yin login a account naka, za su tambayi wannan mutumin wanda ya ƙoƙarin yin login a account naka ba tare da sanin ka ba. Idan har su ba su san shi ba ko kuma suna ganin ba kai ba ne, za su buƙaci shi. To, idan suka buƙata, shi bai san da waɗannan password ba, kaga ba zai san waɗanne password ba ne. Don haka sai dai kawai ya fasa. To, yanzu bari mu shiga a wurin. Yanzu za mu jira shi ya buɗe. To, yanzu idan kun kula, gashi nan ya kawo mu ga wannan zaɓuka. Gashi nan inda aka sa select a security method. Gashi nan inda aka sa text message. Gashi nan, nan kuma inda aka sa security key. Use a physical security key to help protect your Facebook account from unauthorized access. You no need to enter a code. Gashi nan. To, yanzu bari mu zaɓi wannan. Gashi nan, security key. Gashi, shi za mu zaɓa, security key. Yanzu gashi nan inda sai mutum ya danna continue. Gashi nan, gashi nan. Yanzu gashi nan, to suna nuna registering security is not support on this device. To, yanzu gashi nan, bari mu je ga wannan ne, text message. Gashi. To, yanzu gashi nan wannan inda aka rubuta select your phone number, inda aka ce choose a mobile phone number already on your account or add a new number for two-factor authentication. This is the number you receive verification code. Yanzu in kun kula, gashi nan number ta ne nan zan su turo min verification code. In kuma kana da wata number wadda ba ka son wannan a turo ma, za ka iya saka ta ka karɓa. To, amma ni wannan number ta ce, da ita zan bari su turo min verification code. Yanzu gashi nan, sai in zo in danna continue. Gashi a nan. Yanzu gashi nan, gashi nan, za mu jira mu gani za su yi. To, yanzu gashi nan, in kun kula, gashi nan enter the 6 digit code we send to this number. Gashi nan, to finish setting up two factor authentication. Yanzu gashi nan, bari in je in yi minimizing mu gani wanne code ne suka turo. Yanzu gashi nan, za mu zo mu in kun kula. To, gashi nan, yanzu kuna ganin ga su nan sun turo su. Gashi nan. Yanzu ga su nan sun turo su. Yanzu 873900. Yanzu bari mu je mu ƙara minimizing mu koma a can ciki.
Yanzu gashi nan. Sai mu yanzu ga su nan. To, yanzu gashi nan, sai mutum ya danna continue. Yanzu gashi nan sun nuna "For your security, please re-enter your password to continue." To yanzu gashi nan sun buƙaci da in ƙarasa password ɗina. To yanzu zan zo in saka password nawa. Yanzu gashi nan, sai in yi haka. Yanzu gashi nan. To yanzu in kun kula, gashi nan an rubuta "Two factor authentication is on." Gashi nan number na. "We will send a verification code to this number if we notice an attempt login from a device or browser we do not recognize. For added protection, this number cannot be used to reset your password when two-factor authentication is on." To yanzu gashi nan, duk lokacin da wani ya ƙoƙarin yi man hacking, za su yi ƙoƙarin turo man verification code a kan wannan number, wanda shi wancan wanda zai yi hacking ɗin ba zai san wannan code na ba, kuma bai da number ta, ballantana ma ko da an turo saƙon ya gani. Ta haka za ka yi ka kare Facebook ɗinka daga masu yin hacking. Ƙarshen bidiyon mu kenan. Mun gode, sai anjima.